So da haka wannan hadisin daga Sayyidina Usman ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla al-isha'a fi jama'atin, wanda ya sallaci sallan isha a cikin jam'i, fa ka'annama qama nisfa al-layl, za a bashi lada kamar ya tsaya rabin dare, kamar yayi qiyamul layli rabin dare, kamar kai awa 6 kana qiyamul layli, banda ladan da za a baka na isha din da kuma jam'in isha din, akwai wani lada na musamman kuma kamar kai qiyamul layli rabin dare. Wa man salla subha fi jama'atin, wanda ya sallaci sallan asuba a jam'i, fa ka'annama salla al-layla kullahu, shi kuma kaman ya sallaci daren gaba ɗaya ne. In ka samu jam'in asuba kuma kaman kai qiyamul layli na daren duka, haka za a baka lada. Saboda muhimmancin jam'in asuba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisin. Yace wa fi riwayati Tirmidhi, a riwaya na Tirmidhi, an Usman bin Affan, shi ma daga Usman dan Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida al-isha'a fi jama'atin, wanda ya halarci sallan isha a jam'i, kana lahu qiyamu nisfi layla, ya ladan tsayuwan dare na rabin dare ya tabbata masa, to za a ba shi ladan ya tsaya rabin dare. Wa man salla al-isha'a wal fajra fi jama'atin, wanda kuma ya sallaci isha da ya hada da asuba ma ya sallace ta a cikin jam'i, kana lahu ka qiyami layla, zai samu lada kamar yayi tsayuwan dare gaba ɗaya. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun, hadisi ne ingantacce. Bambancin wancan riwayan da wannan, wacce riwayan ta ce wanda ya sallan isha lada kaman rabin dare qiyamul lailinsa in kai a jam'i, wanda ya sallan asuba cikin jam'i ladansa kaman ya yi qiyamul laili na daren gaba ɗaya. Wannan kuma riwayan Tirmizi kuma bambanci na farko cewa man shahidal isha bai ce man sallal isha ba, wanda ya halarci sallan isha kenan ya nuna a masallaci, banda jam'in gida kenan. A masallaci ya je masallaci ya jam'i, tunda aka ce shahida ya halarta. To amma da aka zo sallan isha da alfijir kuma sai aka ce wanda ya sallace su, ba a ce wanda ya je masallaci ba. Sannan kuma sai aka haɗa aka ce wanda ya sallace isha da asuba a cikin jam'i yana da ladan kamar ƙiyamun laili gaba ɗaya. Ita kuma riwayan kamar tana nuna sai ka haɗa isha da asuba ne za ka samu ladan ƙiyamun laili kenan, isha rabi, asuba kuma rabi. Amma riwayan Muslim kuma ya nuna isha rabi, asuba kuma daren gaba ɗayansa. Wanne za mu ɗauka? Wanda ya fi falalan ko? In tarjihi za mu yi. Idan jam'i za mu yi sai mu ce hadisin Tirmidhi ya fassara mana hadisin Muslim. A sai ka haɗa asuba da isha kuma ka je masallaci sannan za ka samu me? Ladan ƙiyamun lailin gaba ɗaya. In ba ka bar rabi za ka samu, in asuba ne kawai rabi, in isha ne kawai rabi, kuma sai ka je masallaci. In kuma ba jam'i za mu yi ba, tarjihi za mu rinjayar da ɗaya hadisi ne, sai mu rinjayar da hadisin Imam Muslim don ya fi ƙarfi akan na Tirmizi. Sai mu ce ko ba a masallaci ba in ka samu jam'in isha ladan ƙiyamun rabin dare, ladan ƙiyamun laili na rabin dare. In ka samu jam'in asuba shi ma ko ba a masallaci ba ladan ƙiyamun laili na me? Ƙiyamun laili gaba ɗayansa. Amma duk inda ake magana sallan jam'i ai kowa masallaci yake hararowa tsakani da Allah, ba kan hanya ba ko a gida ba. To haka nan na biyu, idan za mu yi tarje mu ce in kai sallan isha, hadisin Muslim, kai sallan isha kawai kana da ladan rabin ƙiyamun laili na rabin dare. In kai sallan asuba kawai a jam'i to nan ko kana da ladan ƙiyamun lailin gaba ɗaya ko da baka haɗa da isha ba. In kuma ka haɗa da isha kana da ladan ƙiyamun laili na dare ɗaya da rabi kenan, dare ɗaya da rabi. Allah ya sa hakan ɗin ne saboda falalan ta yawa.